Dukkan wanda suke tunanin mun yi wahalar banza wajen tallata Kwankwaso a matakin shugaban ƙasa, saboda su zan yi wannan maganar. Akwai waɗanda suke mana comment na fatan alkhairi da addu'a da kuma fahimtar abin da muka fahimta. Akwai waɗanda kuma suke akasin haka, su kuma gida biyu ne. Akwai waɗanda har cikin zuciyarsu ba su fahimci abin da muka fahimta ba. To ka ga waɗannan sai dai kai fatan Allah ya fahimtar da su. Akwai waɗanda kuma sun fahimci akan gaskiyar da muke kai wajen tallata Kwankwaso. Duk comment ɗin da za su yi, za su yi ne saboda wata ƙiyayya ko wata adawa da take tsakaninsa da ɗan siyasar da muke tallatawa, wanda wannan adawa da ƙiyayya ɗin wala Allah shi bai ma san suna yi ba, ko ba ma ita ce matsalarsa ba, abin da ya sa a gaba daban. Wataƙila kuma saboda ya taɓa yin adawa da wani ɗan siyasarsu, su kuma suka ƙullaci wannan adawar da shi har zuwa yanzu, wala Allah ma shi da wancan ɗin sun daɗe da shiryawa, sun daɗe da mantawa sun yi wannan adawar. Wannan shine abin da yake faruwa. Domin waɗanda suke wa Kwankwaso baƙar adawa da ƙiyayya wacce sun fahimci alkhairin Kwankwaso, sun gamsu cewa iya da nagarta da tasiri a cikin waɗannan 'yan siyasar, iya cikin dattijai masu nagarta, masu amana, masu ƙaunar al'umma, masu ƙaunar ci gaban talakawa. Yana da gaba-gaba. Ba na so in ce ya fi kowa a ga na yi taking sides, amma ni a fahimtata duk Najeriya ba wani ɗan siyasa da yake da quality da capacity, in dai nagarta ce ta ƙaunar talaka, soyayya ga al'umma, wanda ba shi da alaƙa da azzaluman da suke shaƙe wuyan talaka, babu kamar Kwankwaso. Wannan maganar da nake faɗi ba na ɗebo ta da faɗi ba ne ba. Kai da kake sauraron wannan bidiyon nawa ka san abin da nake faɗi gaskiya ne in ka tsaya ka kalli Allah. Kai ka san dalilinka da ya sa kake ƙin Kwankwaso, amma a zuciyarka ka san abin da nake faɗi akan Kwankwaso gaskiya ne. To abin da ya sa nake wannan maganar, ina so mutane su fahimci wannan abubuwan. Kwankwaso, siyasar da ya yi ta 2023 ɗin nan tana cikin siyasar da ya samu nasara. Wannan ina so ne in ɗauko babin masu cewa mun yi wahalar banza. To su sani, siyasar Kwankwaso ta 2023 ɗin nan tana cikin siyasar da Allah ya ba shi nasara ba don iyawarsa ko don ƙarfinsa ba, amma cikin ƙaddarawa Allah ya ci nasara. Domin mu fara daga kan maganar shugaban ƙasa. Mu fara daga kan maganar shugaban ƙasa. In ka duba takarar da Kwankwaso ya yi ta shugaban ƙasa, ai ya yi nasara. Duk masu tunanin cewa a iya Arewa ko a iya Kano aka san Kwankwaso, na farko yanzu wannan tunanin ya kau daga gare su. Domin Kwankwaso ya nuna capacity a siyasa kuma ya yi abin da duk duniya ta gamsu cewa iya da masoya a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Ba mutum ne da wasu suke yaudarar kansa a iya Kano aka san shi ba. Waɗansu suna kallon ƙuri'ar da ya samu a waɗansu jihohi ba ta da yawa. Saboda haka ya nuna cewa a iya Kano aka san shi, ba haka ba ne ba. Ita siyasar Najeriya, duk mai hankali ya kamata a ce ya gane ba sanayyarka da ƙaunarka da ake ba ne yake sa ka samu ƙuri'a a wasu lokuta in aka zubo wata siyasar. Mu masu zaɓe muna da abubuwa guda biyu. Na farko, har yanzu ba mu waye da daina kallon jam'iyya ba. A wace jam'iyya kake? Wannan iya tasiri, ba yana tasiri ba, shine 70 cikin 100 na tunaninmu. A wace jam'iyya kake, ba kwalitinka ba, ko ba farin jininka ko sanuwarka ba. Zan baka misali, ni da nake wannan voice ɗin Abu Salma, wani ma bai taɓa ji na a media ba sai yau. Amma da jam'iyyar Buhari mai mulki ni ta tsayar ba Tinubu ba, a yanda ake zuba alƙalaman siyasar bana, zan samu ƙuri'ar da Kwankwaso ba zai samu ba. Ka fahimta ko? Saboda me? Har yanzu wawayen cikinmu, jahilan cikinmu sun fi masu hankalin mu yawa.
Domin ba za mu taɓa tashi daga matsayin wawaye ba sai mun zama ba jam'iyya muke kallo ba. Ɗan adam ɗin da yake cikin jam'iyyar muke kallo. Mu yi haƙuri. Wannan kalmar da na faɗi tana da nauyi. Amma mu ji tsoron Allah, mu gaya kanmu gaskiya in ma san Allah ya canza mana. In ma san Allah ya canza mana, mu gaya kanmu gaskiya. Kai ka san abin da nake faɗi ba shi da daɗi, amma gaskiya nake faɗi. Daga cikin wauta da jahilci ya zama cewa a lokacin zaɓe jam'iyya muke kallo ba ɗan adam ɗin da yake jam'iyyar ba. Kuma kai ka sani a wannan siyasar da muka zuba, kai ma da kake sauraron wannan voice ɗin nawa ko wannan bidiyon nawa, ka ga ban san ka ba, ban san daga wace ƙasa kake sauraron wannan magana tawa ba. Da kai jam'iyyar APC mai mulki ta tsayar ba Tinubu ba, ƙuri'ar da za ka samu ta wuce ta Kwankwaso saboda iya jam'iyyar da ba mai mulki ba kuma ba a santa ba. Ka fahimta? Da haka adadin ƙuri'ar da Kwankwaso ya samu baya gwada farin jininsa, baya gwada ƙarfin da yake da shi ko sanuwar da yake da ita. Ina da yaƙinin da PDP shi ta tsayar ba Kwankwaso ba, ba Atiku ba. Kai ma da kake sauraro na ka san ƙuri'ar da zai samu ba wannan wacce ya samu ba ce yanzu. Da haka duk wanda zai fito midiya ya ce dama mun gaya muku ai ga iya farin, shi ma ya san ƙarya yake. Shi ma ya san ƙarya yake. Ina son mutane su san wannan. Saboda haka, amma aƙalla nan gaba Kwankwaso zai tsaya takara a jam'iyya sananniya. Ba ina nufin a APC ko PDP ba, ai ko yanzu ya dawo zai yi takara a jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari. Ai sananniya ce kafin nan, kafin 2027 sananniya ce in ka kwatanta da sanin da aka yi mata a 2023. Cikin wata 8 ko 10 aka tallata jam'iyyar, ta yi sanuwar da ta yi, ya yi takara a cikinta. Me kake tsammani wace irin sanuwa za ta yi nan da shekara 4? Kaga ta zama sananniya. To mu kuma ina nuna maka jam'iyyar nan tana daga cikin abin da take taimaka ma ka ci zaɓe a Najeriya. Ba don komai ba saboda yanayin 'yan jam'iyyar, ba don haka ba. Mutum mai nagarta mai quality ko a jam'iyya mai alamar alade ya tsaya, ai kai ka san wannan aladen na jikin ballot paper ba shi ne zai mulki ba. Alama ce ta ka zaɓi mutumin kirki, sai ka zaɓi wannan mutumin in na kirki ne. Amma har yanzu wayewa ba ta kai wannan ba. To a cikin shekara 4n nan, wannan shine tsarin da muke son mu ɗauka mu 'yan midiya. Muna nan, ina fatan Allah ya taimake ni, ya ƙarfafe ni, in samu goyon baya na al'umma da abin da ba zan iya ba, mu samu haɗaka. Zan haɗa kai da 'yan midiya musamman masu murya addini waɗanda aka san su. Za mu yi gangami na midiya wanda za mu yi wannan shekara 4n muna yayatawa duniya abin da ya dace da ita a zaɓe. Dan ina gaya mana, duk mafitar da muke nema a yanzu dai a Najeriya a 'yan siyasa, ban sani ba ko kafin 2027 Allah ya fito da wanda ya fi Kwankwaso. Amma a abin da Allah ya nuna mana zuwa yau, ba mu da wani ɗan siyasa da zai wuce mana gaba mu kai gacci kamar Kwankwaso. To saboda mutanen da ba su fahimci haka ba, ba irin waɗancan masu baƙar ƙiyayya ba. Saboda waɗanda ba su fahimci hakan ba, muna buƙatar mu ɗau tsarin da za mu fahimtar da su. Ba zagin su za mu yi ba, ba tunzura su za mu yi ba. Mu fahimtar da su abin da muka fahimta wanda su ba su fahimta ba. Mun fahimci wannan? Sannan su kuma masu baƙar ƙiyayya wanda sun fahimci cewa lallai Kwankwaso iya da nagarta fiye da wanda suke tallatawa, muna buƙatar su ma mu ƙoƙari mu janyo su, mu wayar da su cewa wannan baƙar ƙiyayyar ba za ta amfana musu komai ba. Idan ka sa ƙiyayya da adawa a zuciyarka, har abada kai ne a ƙasa. Kuma ina ganin wanda yake ɗaukan dako na ƙiyayya, ai zai fi ma sauƙi ka ɗau dako na soyayya, za ka fi samun sauƙi kai ma a rayuwarka. To za mu ɗau wannan layin. Wannan kuma shine layin da ya kamata kowa ya zo ya ɗauka. Za mu ga iya abin da za mu iya mu yi tsari.
Da goyon baya wanda za mu zagaya a ƙasar nan, kuma muryar mu ta zagaya a ƙasar nan ko'ina, lungu da saƙo, da izinin Allah. Kuma Allah zai taimake mu, za kuma a samu nasara a cikin al'amarin, mutane za su fahimta. Wannan ita ce gaskiyar magana.